What's up, curious guys? Bari mu yi magana akan AI. Na ga wani debate na wata yarinya 'yar makaranta da ya burge ni, nace bari ɗan tofa albarkacin bakina akan AI, kamar yadda na ɗan yi bidiyoyi a baya akan AI. To amma tambayin da kowa yake so ya san amsan shi a yau shine, shin da gaske ne AI yana mai da mutane su zama ragwage? Ma'ana dai yanzu mutum ya daina magance matsalan shi da kanshi. Idan aka tambaye shi menene kaza, menene kaza a haɗa da kaza, ko a math ne ko a wani abu wanda ya kamata a ce ya sani, sai ga mutum ya ciro waya ya duba ya faɗa ma amsan, shi bai damu ya sani ba. Na yi wani post recently a Facebook nawa, nake cewa yanzu mutane sun koma suna shantar da rayuwarsu wajen kallo, wajen daddana waya da sauransu, wanda kuma yanzu machines irin su AI din sun koma su suke yin karatu. Sabanin kuma akasin haka ne a zamanin baya. Idan muka duba wannan graduation ceremony din, za ku bi kamar ana yin wani abu ne da ba ku fahimta ba ko? To bari ga muku me yake a wurin. Kowa yana zuwa da QR code nashi ne, wanda a cikin wannan QR code din an yi encoding na sunan shi. Shi yanzu malamin ma ya kira sunan ɗalibi ya bashi certificate din ma ya zama mishi wani aiki. So idan ya scanning din, sai AI din ya kira sunan mai shi, sai ta zo ta karɓi certificate nata. Dan Allah, wannan makaranta ne mafi kenan. To yanzu wayannan ɗaliban za ka faɗa musu cewa suna graduating ne, ma'ana suna gama makaranta ne, ko dai suna so su hau jirgi ne? Sunan wani waƙa wai Jirgin Yawo, har da zuwa da QR code ma ana kiran sunansu. To da kai dai da abincin da yake supermarket, lokacin da ake danna QR code ko barcode nashi a faɗa mana farashinsa, ina ga daidai kuke. Kusan kowa a yanzu yana aiki da AI, amma ni zan iya ce muku AI yana nan kamar waya ne. Lokacin da farkon waya ya fito, za ka iya amfani da shi ta hanya mai kyau, za ka kuma iya amfani da shi ta hanya mara kyau. Ba AI ne da matsalan ba, kai ne da matsala. Amma yanzu akwai wani case ma a wani makaranta akan cewa idan baka amfani da AI, AI din ma yana iya maka sharri, kamar yadda ya faru da wannan bawan Allah. Ya ce kawai ya receive na email ne akan cewa wai ya yi plagiarism, ma'ana ya kwafi amsar wani a lokacin da yake yin assignment nashi, wanda kuma AI ne kawai ya flag nashi wancan plagiarism din saboda dai bai yi amfani da AI ba. Yanzu kenan idan baka amfani da AI ba ma har rubuta ka ake yi. Sanda fa professor ya je bincike, sannan ya tabbatar da cewa wannan yaron bai aikata abin da ake zargin shi da shi ba. Sannan fa wannan shine state of our education a 2025. Za ga ɗalibi yana using na AI ya amsa wa malami tambayin shi, malami yana ƙara using na AI ya yi marking na ɗalibi. To amma ka faɗa mana ra'ayinka a comment section. Shin AI abu mai kyau ne ko kuma abu mara kyau ne? Bar wasa, nemi hidimi yallaɓai.